Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala. Indai ina nan da numfashi na, wallahi bai isa zama sarki ba. Yariman Dala.
Ya za ka samu mun ta zuyen
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fiha wa la ya haya. Yariman Dala. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
In dai zai yi sarki, dole sai ya biyayya ga Ciro.
Yariman Dala.
Sufi Ibrahima wa Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta. Yariman Dala. Ƙarshen waje ƙofa, iyakar mai gari kayansa. Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Me waje? Daman kullalliya kike so ki kulla mana a cikin gidan nan? Ke ba kya so ki ga an zauna lafiya ne a cikin gidan nan?
Me sauran baki, me yake faruwa ne? Kawai sai ki shigo ki furfe ni da faɗa a cikin ɗaki.
To me ma bai faru ba? Na ji labarin wa'annan 'yan matan da suka zo cikin gidan nan. Kike cewa za ki haɗa aure tsakanin Yarima da ɗaya daga cikinsu.
To kewa ya zo ya gaya miki wannan magana?
To Magana tana ɓuya ne, in dai ka faɗe ta sai ta fito. To ni so nake ma in ji dan me yasa baki kawo min su gurina ba? Ko ba ni da mutunci ko kuma ban kai girman da za a zo a kawo min su gurina in gansu ba. Sabida kin kulla makircin wani banza da na hofi.
Kike maganar wai za a haɗa aure da Yarima. Yariman ma da ba shi da lafiya.
Kin san cewa ba shi da lafiya kuma kike so ki kulla kulla ki haɗa aure tsakanin su? Mun san su waye su? Na rasa me yasa kika makale ki ta faɗa cewa yaya ta mun cika yar uwarki ce, ta ina kuka haɗu?
Yanzu kuma ni ci min mutunci za a yi?
A'a, ya ba zan ci miki mutunci ba. Kina nema ki abin da bai kamata ba.
Wai ya za ki ringa gaya min wannan magana ne haka?
Ai dole
Kin ga ki saurara min, ki saurara min da wannan maganar. Idan ma kawo su aka yi za a haɗa su da aure da Yarima, ke ina ruwanki a ciki, ke ma da wata ƙullalliyar a cikin ranki.
Wani irin ƙullalliya me kuma ci min mutunci ni ma za ki yi ne?
To sai ki hauna da faɗa akan yaran da baki san dalilin zuwan su garin nan ba ma.
Kin kamun su ne zan zo in tambaye ki dalili. Ai da
In kin yi haƙuri ai za a kawo miki su.
To yanzu abin da dai ya kawo ni, ina so in ji su ɗin su wane ne su, kuma sannan menene ya kawo su cikin gidan, me suke so su yi?
To duk idan kin sauke wannan faɗan naki, za ki ji duk abin da kike son ki ji.
Wai rashin kunya kike so ki yi min ne? Da ni da ke wane ne gaba?
Ai ke ce gaba na sani, amma ke kika zo da abin da yake ba na daidai ba.
Da Allah su wane ne wa'annan yaran? Yi min bayani kan raina ya ƙara ɓaci.
Yara dai sun zo ne daga ƙasar Kabuga kuma 'yan uwana ne.
To, ta yaya aka yi suka zama 'yan uwanki?
'Ya'yan wajen Yaya Lawwali ne.
Waye Yaya Lawwali?
Ke baki san Yaya Lawwali ba?
Danginku na sani gaba ɗaya?
To baki san danginmu gaba ɗaya ba, wannan Yaya Lawwali ɗan uwana ne kuma yara 'ya'yan wajen Yaya Lawwali ne suka kawo min ziyara.
Aka ce kuma sun ce ɓatan kai suka yi suka zo nan masarautar.
In juwa. In juwa.
Labari tunda an riga an faɗe shi dole ku ya zagaye gari.
To yara dai wajena suka zo, 'ya'yan ɗan uwana ne suka zo suka kawo min ziyara. In ma ɓatan suka yi to ɓata suka yi, basu gano inda nake ba.
Ƙarya kike mai waje, wannan zancen kwata-kwata ba shi da tushe ballantana makama. Ɗan Ira ba shi ne ya shigo da su cikin gidan nan ba?
To ɗan Ira da ya shigo da su ai shi ya kawo min su. Shi ɓata suka yi suka faɗa hannun ɗan Ira, ɗan Ira kuma ya kawo min su.
To kuma yanzu nan kika ce ziyara suka zo kawo miki. Ya kike wani magana kwan gaba kwan baya ne?
Ai da suka zo kawo min ziyara ba su gane inda nake ba, ɗan Ira shi ya musu iso gurina.
To
Kin ji inda magana take.
To me zancen gaskiya cewar kina so ki haɗa aure Tsakaninsu da Yarima. Me gaskiya al'amarin ina so
Wannan magana babu ita. Yarima ma har kullum fata muke Allah ya tashi kafaɗarsa, amma wannan magana babu ita.
Kwacire, muna lafiya?
Lafiya lau, ranka ya daɗe.
Ya gida, ya jama'a, ya kuma kujiba kujiba?
Wallahi alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Ta, Kwaciri, al'amura na matsowa kuma suna ƙara rancaɓewa.
A'a, to me ya faru?
Abu na farko.
Na.
Na samu na Tsahare da shi da mutaharan nan. Muka zanta da su.
To.
A cikin lambun nan. Sai da na ba su silalla. Ta, shi na Tsahare. Dama na gaya masa idan har suka gano inda dillaliya take, Marka dillaliya.
Eh, na ji ana neman ta ruwa a jallo.
Saboda ta fitini garin nan na birnin Dala.
To, ina jin.
Amma kuma ita tana da yadda za a yi.
Na. To.
In ganna a kan na birnin Dala.
mulkin Na sarauta. Allah ya taimake ka. To ya za a yanzu da hanyar da za mu bi? Allah ya taimake ka, mu bi mu nemo inda take.
Ai kwantar da hankalinka.
Gari gari mu sa cigiya.
Kwantar da hankalinka, Kwaciri.
Ai kamar tsimma a cikin randa.
Magana.
Na'am.
Ta ƙare.
Shikenan.
Domin na Tsahara ya gaya min inda take.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Hakan ya kusa cimma ruwa.
Ya ma cimma.
Ya ma cimma. Alhamdulillah. Allah ya taimake.
Buƙatar mu za mu ƙara guzuri na silalla.
Gaskiya ne. A ƙara, ai muna da su rumbu rumbu.
Zan narka mata silalla.
Ko za su ƙare in Allah da sai mun ci kujerar.
Za ta yi.
Na'am.
Ta ga yadda za a yi mu samu wannan Kujera.
kujera. Na'am.
Ta birnin Dala.
In Allah ya yarda. Allah zai taimake. Mai nema ai yana tare da samu, ranka ya daɗe.
Ai
kada ma gwiwar mu te sanyi.
Ka riƙa ce min Allah ya taimaki sarki.
Allah ranka ya daɗe, ni a zuciyata ganin ka nake da wannan rawanin, ga kuma wasu a gefe su ne maka fifita. Ni kuma an bani nawa mukamin. Kai kuma ga ka akan kujerar mulki. To in ban da ma tsaba toshiyar basira, wannan sarautar fata mu ce.
To.
Iye, ta kaka da kakanni muna da gado. Muna da gado a ciki. Iye, ya za a yi ba za mu nemi haƙƙinmu ba? Ai ko sulallan nan za su ƙare.
Sai mun nemi sarauta.
Insha Allahu rabbi, ba na jin komai. Wai ya batun wannan sadaka ana yi?
Ana yi.
To
domin na ce da Balki a dafa abinci a raba.
to Ai mai unguwa, ka san mai burge ni? Ai da ka dawo da Balki garin Bagwarawa. Saboda yarinya ce mai kaifin basira.
Ai tun lokacin da aka aura min ita.
Na'am.
Sai kuma batun neman sarauta ya taso. Na ce to bari in dawo da ita garin birnin Dala.
Haka ne.
Sai a yi gwagwarmayar tare.
Wannan ya daidai, ranka ya daɗe. Wannan ainihin inda kake burge ni akwai ka da hangen nesa.
Saboda haka yanzu Kwaciri.
Na'am, ina jin ka.
Ka je ka shirya.
To.
Mu tafi gidan Marka Dillaliya.
Babu matsala, babu matsala. Amma ka san me nake so? Mu tafi mata da ɗan buhun sulallan nan, ko biyu ne ko buhu biyu ne. Ka santa da son kuɗi. Allah taimake ka.
Magana salalla ta ƙare.
To.
Kai dai kawai je ka ka shirya.
To babu matsala, ranka ya daɗe. Na barka lafiya.
Allah ya taimake ka mai girma Matawalle. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Malam Isa, muna lafiya?
Lafiya ƙalau mai martaba, Allah ya ƙara ma lafiya.
Yau kuma mu ne mai martaban, ko ka manta?
Ai ka san kai ɗin ne, ina ganin ka sai gaji kamar mai martaba nake gani, ranka ya daɗe.
Malam Isa, ina muka kwana dangane da aikin da muka saka?
Ranka ya daɗe, ai na zo ma da wani kyakkyawan labari. Dama da muka yi magana da kai akan mutane da za a kawo don su yi ma wannan aiki mai ranka ya daɗe.
Mun yi magana da mai girma Ciroma.
Eh, Allah ya taimake ka.
To kuma mai girma Ciroma ba shi da buri illa mu shiga gidan sarki mu sato Yarima.
Eh, Allah ƙara ma lafiya.
To kuma Malam Isa, mu hakimai ne.
Eh, ƙara ma
Kuma ba zai ya a ce mu shiga gidan sarki a gan mu muna kace kace muna ɗauko wannan yaran ba.
Gaskiya ne ba, gaskiya ne.
Sai girman mu ya zube.
Allah tsare ka.
Mutuncin mu ya zube.
Allah kiyaye ka.
To shine muka ce za mu haɗa kai da ku.
Gaskiya ne wannan, ranka ya daɗe. Maganar da muka yi da kai akan cewa za a haɗo mutane waɗanda za su iya wannan aiki. To a madadin waɗannan mutane na samo wani yaro na. Allah ya taimake ka, wannan yaro sunansa Goji.
To.
Ranka ya daɗe.
Malam Isa, yana ina?
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, Goje yana waje. In ka min izini sai in sa shi ya shigo ciki.
Malam Isa, a shigo mana da shi.
To godiya nake, ranka ya daɗe. A Goje! Goje!
Ranka ya daɗe.
Yawwa, ya ƙaraso, ƙaraso.
Masu karatun nan ne a waje, yara da suke karatu?
Eh wallahi ranka ya daɗe, ka san ai yanzu sun ɗan fara shigowa yaran. Shi hayan shi kai da jin hayaniyar siyasa.
Assalamu alaikum.
To, Malam Isa.
Kula Goje fa, nan wajen mai martaba ka zo wajen.
Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barkan mu dai, ya sunan nashi kuka ce?
Suna ce sunansa Goje, Allah kiyaye ka.
Goje.
Ranka ya daɗe.
Malam Isa ya maka bayani akan aikin da muke son za ka yi mana?
Ai ranka ya daɗe, wannan ƙaramin aiki na ne a cikin ayyuka na.
Ba ka kisa dai ko?
To kisan ma an ta kama yi muke yi, mu ba ruwanmu, duk abin da ya samu yi muke yi.
Allah kiyaye ka.
To Allah ya shirye ka. Abin da muke son ka da shi, an ce mana kana da yara kala-kala.
Mu ko ke da yara, ranka ya daɗe.
Ka haɗo mana kamar guda biyar.
Ranka ya daɗe, an riga an gama komai.
To za a shiga, ni ba za a je da ni ba. Zan wakilta Malam Isa, za ku shiga da su gidan sarki.
Eh.
Cikin dare za mu shirya wannan al'amarin.
Allah tsare ka, Allah kiyaye ka.
A shiga duk inda Yarima yake.
Allah tsare ka.
Ku je ku ɗauko mana shi. Goje kake kowa?
Goje.
Allah kiyaye ka, wannan aiki ka ɗauka kamar an gama.
Goje, saurara, ba wannan ba. In ka sake aka samu matsala ko wani ya ganka, kar ka ce mata wannan dare ne ya sa ka aiki.
Haba ranka ya daɗe, ai mu ba ma aiki a samu matsala.
Tashi a je, Goje.
Godiya miki.
Amma Malam Isa.
Eh, ranka ya daɗe.
Wannan a ina kuke samu tsagerin yara?
Ai ina gaya ma ranka ya daɗe, duk wasu tsageru da suke yawo a garin nan.
Eh.
Ranka ya daɗe, na san su, kowanne ido na akan su yake.
To yanzu Malam Isa.
Eh, Allah ya kiyaye ka.
Ku je ku shirya wannan al'amari.
To godiya miki, Allah ƙara arziki.
To,
Ranka ya daɗe, ina da magana.
Allah ya kiyaye.
Kai, wannan bai tafi ba ne ba, kai bai ka tsaya.
Ranka ya daɗe, na yi wata mantuwa ne ai. Na ce a mace kuke so a kawo shi koko a raye?
Mantuwan me kai?
Allah ya kiyaye ka.
Ku ɗauko mana shi duk yadda yake.
To Allah ya kiyaye ka.
Eh, ku duk yadda yake ku ɗauko mana shi.
To yaushe yaran za su tafi?
Suna nan, in sun gama kintse-kintsensu za su kama hanya su tafi.
Cewa ne yaushe?
Da sun gama 'yan abubuwan da ya kawo su za su kama hanya a sa su a hanya.
Wane irin 'yan abubuwa?
Amma dai yara in sun zo wajena sai an musu ka'ida da iyaka a cikin gidan nan.
Kina ganin cewa killace mutane muke, muna so mu rarrage su, kuma yanzu kina ƙara dodo mana baki cikin gida?
To wannan yara dai ba zama za su yi a nan ba. Idan sun gama abin da ya kasu za su kama hanya su koma inda suka Ziyara mana, ziyara ce ta kasu.
Wai me abin da ya kasu? Sai cewa kike abin da ya kasu. Ai dai sun ganki, sun ganki kuma sun yi zumunci, sai su tattara nasu nasu kuma su tafi gida. Abin da nake so kawai a aiwatar kenan.
To yara dai za su tafi.
To shi kenan, ina sa ido a tabbatar cewa sun tattara ya nasu ya nasu sun ƙara gaba. Sabida ni ba na son wa'annan maganganun da za a zo a faɗe su nan a tashi a faɗe su can. Ana maganar lafiyar Yarima, ke kuma kina maganar cin mutuncin mutane. Ai bai kamata ba.
Cin mutunci kuma yaya?
Eh, cin mutunci mana. A tashi can ai magana, a tashi can ai magana. Ki ƙoƙarin sallama yaran nan fa da wuri, ina sa ido in gani.
Kai, wannan gida, wannan gida ba a zance dai na Allah da Annabi. Duk abin da aka yi sai an kukkulla an yi wani abu na daban. To wallahi ba za su bar gidan nan ba, yaran nan suna gidan nan, na ga yadda za a yi su fita. Ai sun samu karbuwa a hannun Umma uwar Soro.
Ya sunan ka kace?
Sunana Tanimu.
Abin da muke so da ku, dalilin sallama wannan shashashen yaron ba wani abu ba ne ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Mu 'yan nagada ne ba 'yan taka haye ba, kuma kai duk inda aka gaya ma matsayin Ciroma ka san babban ɗan sarki ne kuma zai iya zama sarki.
Wannan haka yake. Allah ya ƙara ma lafiya.
Wannan sarautar mu muke neman ta ta birnin Dala.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Saboda mun gada, saboda mun isa mu yi ta.
Tabbas wannan haka yake. Allah ya ƙara ma.
Wannan yaron da kuka ɗauko ko zo da shi yana nema ya haifar mana da tangarɗa a cikin al'amuranmu. Muna son mu baka wani aiki. Idan ka yi daidai za ka ga daidai. Idan ka kuskure za ka ga kuskure. Ka aminta da abin da za mu gaya ma, ka shirya? In na furta ta furtu.
Ranka ya daɗe, ai duk abin da ka ce shi za a yi. Allah ya ƙara ma lafiya. Ina sauraron ka. Ai umarninka shi zan bi.
To abin da nake so da kai, je ka samu waziri, samu makama, ka samu galadima, ka ce kana son zama da su.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Me sana'a ka?
To, Allah ya ƙara ma lafiya. Ni dai mafatauci ne.
Fataucin me kake?
Muna zuwa daga yankinmu mu tafi da irin abubuwan da muke noma a gurarenmu mu kai su wani yanki mu sai da su mu canjo da irin abubuwan da suke da shi a gurinsu.
Me kuka fi noma a can?
Allah ya ƙara ma lafiya, mun fi noma tafannuwa mu dai a yankin tafannuwa.
Eh? To, ya yi daidai. Za mu ƙara ma jari, za mu baka randar silalla guda 5.
Allah ya taimake ka, duk ni ɗaya wannan ina zan kai su ranka ya daɗe?
Ko a ƙara ta zama 10.
5 ɗin ma ranka ya daɗe ai ban san ya zan yi da ita ba.
To za mu ƙara ma wannan jarin. Abin da muke so in ka same su ka zauna da su, ce gaskiyar magana wannan yaron da ka ɗauko shi ka dawo da shi ka ce Yarima ne, gaskiya ba Yarima ba ne ba.
Ai haka kuwa?
Mu muka ce a yi ma kuwa.
To
Umarni ko hani ai baya wurinka.
To Allah ya taimake ka, amma ni dai
Saurara mana. Saboda haka ba Yarima ba ne, haɗa baki aka yi da kai da sarkin ɗanbare aka ce ka kawo yaron nan a karɓe shi saboda dama masarautar ku tana so ta ƙara karɓar wannan daula tamu ta birnin Dala.
Allah ya taimake ka, wannan abu na je ba ka a zo a fille min kai, Allah ya taimake ka.
Mu in ka yi aikin za mu fitar da kai, ba abin da zai faru da kai. Ka je kai mana wannan aikin, idan kai mana wannan za mu yi mata gomashin da baka taɓa tunani ba kuma za mu tseratar da rayuwarka.
Allah da zan yi, amma ina ta tunanin kar a ce za a fille min kai, ka gani talaka ne.
Mun ɗaure ma shi, ba wanda ya isa ya ce ma wani abu. Sarkin gida!
Allah ya taimake ka.
A shiga ma'ajiya a bashi randar silalla guda 2.
To ranka shi daɗe.
Godiya nake, godiya nake ranka ya daɗe, godiya nake.
To shikenan mu je a baka.
Jakadiya Sahura, ya na ganki hankalinki duk a tashi kin taho gurina.
Umma, ai dole hankali na ya tashi kararas. Ya za a ce mai waje tana so ta ƙulla al'amarin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani aisan zuciya ne ƙarara. Na fito ina shan iska a nan baya. Kawai sai na ji tana sambatu, tana ambatar sunanki, abubuwa kala-kala kamar ma da zagi. Bari dai ki ji yadda muka yi da ita.
Daga nan wucewa zan gurin Umma in je in gaya mata. Kai ca zan mata zage ta.
Yaya wane kuma ya zage ki?
Jakadiya, kina nan?
Na'am, Yaya.
Sannu.
Duk na ji me kike cewa, waye kuma daga tsale?
Waccan mata ce ta ɓata min rai.
Wacce?
Mai soran baƙi mana.
Eh, za ta aikata. Sai ta ce miki me?
Wai daga ganin baƙin yara sun zo, shikenan hankalin da ya tashi wai za a haɗa su aure da Yarima.
Eh, ni ma ban fushe wa na yara.
Baƙi muka yi kin ga yara ne suka zo daga nan ƙasar Kabuga. To wai daga ganin yaran nan, Umma ma ta san da zuwan yaran nan. Shikenan wai lallai lallai yara sai sun bar gidan nan.
Ya akwai ƙudurinta a rai.
Akwai ƙudurinta, ni ma na ga alama.
Kuma shi ne ta zage ki kika ƙyale ta.
Umma ta zaga.
Ke ba ta zage ki ba?
Bata zaga ni ba, ai Umma ta zaga ma gaba ɗaya.
To amma su baƙin ba su zo da wani abu ba haka tsaraba.
Za a kawo miki tsaraba har gurinki. Kuma ma ai da ɗan alƙawari na a tattare da ke zan ɗan
To yaya wannan alƙawari ke tunda na zuba miki zance. Me kun gani har yanzu?
A'a baki ga A'a baki ga saƙo ba zuwa na biyu ne ai baki gani ba.
To ke ma dai- To ke tsakaninki da Allah na ga kin jajirce kuma kuna da nasaba da wa'annan 'yan mata. Ke ma anya ba ƙuduri a ranki, ni ba anda zan faɗawa in akwai ni mai kai su gun Yarima ce.
Allah baba jakadiya.
Ito waye ki auren sarki?
Yi wallahi baba kin ga kuma ta zancen ki waye ki auren sarki. Wallahi kin ga daman tunda na kalli zubin su yaran na ga yayi daidai.
Gayan tsakani da Allah magana ta ƙarshe. Me kike so a yi ƙulla ƙullan da za a aura su ko ta ko ina?
Ayi ƙulla ƙulla ko ta ina ayi in dai silalla ne ba magana.
Na sani. Ina ragowar rabon gadon ku da aka yi na dangin mahaifinki.
Duk kar ki samu damuwa.
Ki fara kasu lalla 100 aure an gama Yarima ma da ya zama miskini.
To zan ba da 300. Ni auren ma da za a samu a yi shi da gaggawa ko a kwancen nan ne ma babu shi da lafiya ni da na so haka.
Ke ba bakin ba da silalla ba. In ce 100 ki ƙara 200. Ko ya koma ko wada ne ko kurma ne.
Ko ma waye.
Duk miskininsa ke dai kawai ki auren sarauta.
Kawai ba.
To a kawo silalla.
Ni ma aikin ga rabona ne ya tsaga.
A rabon ki ne ya tsaga.
Kuma kana zaune haka Allah yake ikonsa.
Haka Allah yake ikonsa.
Eh, a kawo aure an gama.
To
In kika ga ba a yi ba, Yarima bai fara magana ba.
To duk su biyun za a haɗa masa dai ko?
Amma tsakani da Allah ke zan san zuciya sai a ABC duk su biyan rigis, yaro ai da kwarkwarorin shi shi ma zai tafi.
To ke kuma in ban da abinki ba sai in ƙara silallan ba.
To ke nawa?
Randa guda.
Amma yaya, ba wai na ci fuska ba, ba na son ƙarya, ina kika ga randa?
Ke fa yanzu kika yi min maganar wannan ragowar.
Gadon ku.
To.
To yanzu za ki je ki ebo, ba je ka ka dawo.
Ba je ka ka dawo.
Kuma idan To, to tsaya ki ji Da akasi.
Da almuru, da almuru za a rufo su.
In ya yiwu ba ki neman ki min tirere ba, abu dai za a yi shi ne akan mizani. Aure in ya tabbata ya tabbata, in bai tabbata ba wasu A'a, ba za su dawo ba, sai dai a ƙara ɗaura kuma.
Sai ki dawo da 'yan salallan.
To wannan ba na farko ba ne, ki yadda man. Wannan ai shine alƙawarin gaskiya. A to shi kenan, su koma, ka buga, ba za su auri Yarima ba.
To dai ki iya a'a to kin ga kin ga a'a kin ga. A'a, kin ga ai haka.
To kenan.
Ai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, to da almuru dai haka.
Allah ya kai ma almurin. Randa guda ko?
Insha Allah.
Ranki ya daɗe in uwar soro. Kin ji abin da ya faru, ƙudurinta waɗannan baƙi da suka zo daga tsatsansu a aurawa Yarima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin tabbata ta faɗa miki wannan maganar? Zan gamu da ita. Bata isa ba. Ta yi ƙarya. Da abin da za su saka min kenan. Mu za a ma yankan baya kuma ni da ita. Ɗan halas fasa. Mu je zuwa.
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayan tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma Turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.